Ya halicce ku kuma ya halicci al'ummu, ya halicci wato mutanen farko. Ko ɗin nan shi ya halicce ku. Kafin ku kun san ai mutane a duniya, to su ma din shi ya halicce su. Wanda ya wannan aikin ya halicce ku, ya halicci kakannin kakannin ku, to lalle ku ji tsoronsa, ku kiyaye dokokinsa. Wannan shine ƙarshen wa'azi da nasiha da yi. Qalu, sai suka ce, innama anta minal musahharin, innama cewa dai kai anta minal musahharin, kana daga cikin waɗanda aka tafi da hankulan nan nasu, kana cikin waɗanda aka yi wa sihiri, kai sihirtacce ne, an sihirce ka, an tafi da hankalinka. Domin wannan kiran da yake musu, ba wanda yake yin wannan sai wanda yake da taɓin hankali, wanda aka riga aka yi masa sammu, aka yi masa asiri, aka tafi da hankalinsa da tunaninsa, shi yasa yake wannan maganganu. Kuma har ila su ce wa ma anta, kuma kai ba wani ba ne ba, illa basharun misluna, shi mutum ne wanda yake kwatankwacin mu, ma'ana ba ka da wata fadala, ba ka da wani fifiko a kanmu wanda har za ka ce kai a manzo ne Allah ya turo ka. Wa inna zunnuka, kai ba, wa inna zunnuka, kai ba ma tsammanin ka face da minal kadhibina, cewa ya kai Shu'aib kana daga cikin wato maƙaryata. Ma'ana kai ƙarya kake yi cikin faɗin kai cewa kai jakadan Allah ne. Har ila yau suka ci da cewa fa asqit alaina kisafan minas sama, ka rikito mana, ka rikito mana da wani yanki na azaba daga sama ya faɗo a kanmu. Mana wani yanki na sama, kaga saman nan, to muna so wani yanki na gare ta ya rikito a kanmu. In kunta mina sadiqina, idan kana da gaskiya cikin abin da kake cewa kai rasulullahi. Sun faɗa haka ne, sun nemi wannan abu domin suna ganin abu ne wanda ba zai yiwu ba, to bari su ɗauko masa abin da ba zai yiwu ba su ce ya yi ɗin, wanda in bai yiwu ba, kaga za su daɗa kafa hujja cewa shi ba rasulullahi ba ne ba. To amma da suka tashi a bisa wauta, sai suka ce, sai suka nemi wani bala'in azaba a kansu. Maimakon su nemi wani abu ma na alheri ma, ko abin alheri ma, amma sai suka nemi abu na azaba. Wannan yana nuna kan cewa wauta da rashin hankali. Kuma irin wani abin da suka nema, irinsa kuma Allah ya halakar da su. Shi ne Allah ce, ƙala, sai Annabi Shu'aib ya ce da su, rabbi a'lamu bima ta'malun, Allah shine mafi sanin abin da kuke aikatawa. Duk abin da kuke aikatawa Allah ya sani. Kuma idan kun kasance kun cancanci a yi muku azaba irin wannan, Allah zai muku azaba, zai muku azaba irin wannan. Allah ya sani duk abin da kuke faɗa, da kuke aikatawa, Allah ya sani. Magana azaba da kuke nema, idan kun cancanta irin wannan, ai za a yi muku ita. Fakazzabu, Allah ya suka karyata Annabi Shu'aib, fa akhadhahum azab yawmi dhulla, sai azabar wato wuni na girgije, wuni na girgije sai ya kama su. Azabar wuni na girgije, ma'ana wuni na girgije, saboda da irin wannan aka kama su. Kamar malamai suke cewa, sanda Allah ya nufin zai halakar da su, Allah sai ya aiko da wato iska mai zafi, ma'ana garin sai ya dinga yin zafi. Zafin ya kai cewa yana riƙe numfashi, ba a yi numfashi ba ya fita sosai saboda zafi da ake fama da shi, babu iska ta numfashi. Sai suka fito daga cikin garuruwansu, daga cikin gidajensu, suna tafiya zuwa kamar waje, daji haka. Ka san ai wajen gari ya fi iska. To nan babu iska, babu numfashi sosai, sai zafi kawai. Sai suka dinga fitowa daga cikin gidajensu gabaki ɗaya. To suna cikin wannan yanayi, sai Allah ya aiko wannan girgije ɗin. Ya zo cikin wani guri, girgijen ya tsaya. To wani ina shiga sai ya ji sanyi. Mana sai ya ji girgijen akwai lema, akwai sanyi, kuma akwai iska mai daɗi. Ashe wannan girgijen ita ce azaba. To ganin ya shiga, wannan ma ya zo, wannan ma, sai labari ya zo cewa ai ga wani guri da ake fakewa. Gabaki ɗayansu kowa ya bar gida, suka hada a cikin wannan girgije. Bayan sun gama haɗuwa gabaki ɗaya a cikin wannan girgije, shikenan, Sai Allah subhanahu sai Allah ya aiko wuta daga sama ita zo ita ta ƙone su. Wannan shine mummunan kamu da Allah ya musu. Duk ta ƙone su. Kaga sun ce kisfa minas sama. To gashi ne kisfin ya zo. To da wannan abun ya zo, me ya amfana musu? Ba abin da ya amfana musu. Wato dukkanin ganganci da suke yi, da cewa suke yi, in wannan abin da kake kiran mu gaskiya ne, to Allah ya shirye mu. Abin da ya kamata kenan mai hankali ya yi. In kuma ba gaskiya ba ne ba, to Allah ya nisanta mu da kai. Ai an yi haka ne a nan. To amma sai aka ce wai in dai in kai gaskiya ne, to muna so wani yanki na azaba daga sama ya rubuto mana ya same mu. Wannan ganganci ne wannan. Saka suka yi kansu mummunan fata, Allah kuma ya halaka su. Sai Allah ya ce innahu kana azaba yawmin azim. Hakika wannan rana, ranar girgije, ta kasance wato azaba ce ta wuni wanda yake mai girma, saboda girman abin da aka halakar da su. Allah ce inna fi zalika la'aya. Hakika a cikin abin da ya gudana tsakanin Annabi Shu'aibu da mutanensa da halakar da su da aka yi saboda ba su imani ba, Allah ya ce la'aya. Lalle akwai izina, lalle akwai aya, akwai abin lura, akwai darasi, akwai abin da mutum zai wa'azanta a ciki. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafiya yawan mutane, mafiya yawan su ba masu yin imani ba ne ba. Ma'ana mafiya yawan mutanen Annabi Shu'aibu ba su yi imani ba. Wannan ita ce ƙarshen kissa da Allah ya ba mu labari a cikin wannan sura, kissa ta bakwai. Bayan kissa Annabi Musa alaihi salam, kissa Annabi Ibrahim, kissa annabi Nuhu, kissa annabi Hudu, kissa annabi Hudu, kissa Annabi Salihu, da kuma kissa annabi Lutu, sai kuma kissa annabi Shu'aib. Wannan shine ƙarshe na Allah ya faɗa mana a cikin wannan. Allah ce inna fi zalika, to daga nan kuma gaba za mu ci kuma ƙarin bayani da kuma abin da yake gudana tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da mutanensa. Allah ce inna fi zalika wa inna rabbaka, haqiqa Ubangijinka ya rasulullah, la huwa al-azizu, shine mabuwayi. Buwaye ta sa ya halakar da.